Ba ya abinci na yake.
Abincin da ka kawo na girka? To ban girka ba. Ban girka ba Rabe. Yanzu kai Rabe ba za ka canja rayuwarka ba? Eh Rabe, me yasa kake haka Rabe? Kai kenan kullum sai an kawo ƙararka a gidan nan. Ɗazu ɗazu wata yarinya ta kawo ƙararka ka zuba mata da gida. Ba za ka canja halinka ba?
Ni dai duk ba wannan zancen ba.
Wallahi Rabe, ka ji tsoron Allah. Ka canja halayenka.
Ni dai duk ba wannan zancen ba, ina abinci na?
Ban girka ba. Ko za ka dake ni ne? Ah, oh. Rabi, duka na za ka yi?
Ji wani mai kama da kai can, wallahi kamar kai da yake rikirkita ni kenan. Ta nuno mu, ta nuno mu, wallahi ta nuno mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam ƙawata.
Ƙawata, wanki ake yi?
Sannu da zuwa.
Yawa yawa ƙawata.
Bismillah, kin samu ina wanki, ɗan zauna a nan kafin na ƙara mu shiga ciki. Bismillah.
Ƙawata, ya gida, ya aiki?
Ƙalau.
Ƙawata, bari in baki wani labari.
To Allah ya sa lafiya.
Jiya na je rafi. Can na haɗu da ƙawata Laure. Ta ce in baki saƙo. Ki gaggauta rabuwa da Sadi. In ba ka duk abin da kika ga ya faru da ke, ke kika siya. Na ce to bari in zo in faɗa miki.
Ita ta baki saƙo?
Ita da kanta ta bani.
Ki zo ki gaya min in gaggauta rabuwa da Sadi. To ki gaya mata soyayya na da Sadi Allah ne ya haɗa. Duk duniya ba wanda ya isa ya raba wannan soyayya. Kuma ki gaya mata cewa lakira ya kusa ɗaukan baƙo, saboda akan Sadi zan iya kashe kowa.
Lallai ƙawata, abin yayi nisa. To Allah dai baku haƙuri ƙawata, ni dai bari in tashi in tafi gida. Kin ga inna ta kusa dawo maraiciya, zan je in ɗora girki. Bari in je ƙawata, Allah ya baku haƙuri dai.
Gaskiya ne, na gode ƙawata.
To ƙawata, na wuce.
Barde.
Oga.
Aka tafi a haka akwai matsala.
Me yake faruwa ne?
Abubuwa da yawa ne suke faruwa Barde. Gari ya yi gari, na rasa ta ina ma zan fara. Ya cuta.
Eh, to ina ji, kora mun jawabi yacce ni ma zan je na ƙaddamar da wannan abun a matsayina na bardanka, ban ƙi ba in shiga ko ina. Duk mutum duk girmansa duk ƙanƙantarsa sai na yayyaga shi in dai a kanka ne oga, wallahi.
Ba na jin ka, amma matsalar bata ma kai ga haka ba. Kawai kwana biyu ne aljihuna ya yi low. Na rasa me yake min daɗi, kuma gashi ina da 'yan buƙatar kuɗi da kake gani. Ya kake ganin za a yi, menene mafita?
In dai ku wannan ce matsalar, jan wuya.
Allah ya biya.
Ina wannan layi, wannan kadaran nan ta bakin layi, da daddare za mu far mata.
An gama.
Oga, in dai kuɗi ne ka gama wallahi.
So ku je ku yi aikin da zai zamar mana tashin hankali zuwa gaba. Idan kuka yi aiki kuka bar sawu a gurin, za a iya biyo bayan sawun fa a zo a ko ba gane ba ne. So don haka duk abin da za ku yi, ku yi shi da lissafi. Very good. Za ku iya tafiya.
Jan wuya.
Da Musa.
Je dai mataimaki, mu je.
Hannafi, na'am, ni ne. Kun ji lafiya?
Wanda nake gama fa sun damfare ni shi da abokinsa a birni.
Wancan fara ba ne fa dan gidan Alhaji Ayuba wanda yake tafiye tafiye a gurin.
Ya za a yi gama magana ka ce mu shine gashi iri na ga mutum.
Dan gidan Alhaji Ayuba, aboki ina za kuma?
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.